Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Halin mutum kashi na huɗu. Bismillahirrahmanirrahim. Mari jikinta ya soma rawa, tuni ta saki kukan tashin hankali. Har ga Allah ba ta son barin gidan, tana jin daɗin gidan matuƙa. Abinci mai kyau, ga albashi, ga sutura ana musu. Saboda Hajiya na son tsafta. Yau gashi Alhaji ya kama ta da kanshi. Da ɓacin rai yake kiran shi. Ka same ni a falo yanzu. Ke ma ki saka kayan mutunci kafin ki fito. Ya sa kai ya fita daga kicin ɗin ransa a dagule. A cikin gidansa ake wannan abin? Aisha tashi ta saka wani abin. Aisha, tashi ki sauko ƙasa, za mu yi maganar 'yan aikinki. Da sauri ta buɗe idanuwanta ta sauko ƙasa. Masoyi, me ya faru? Ki sako ke dai. A gurguje ta sa hijab na sallah ta sauka. Ganin Mari da na Ta'ala sai da gabanta ya faɗi. Cikin ranta ko addu'a take Allah ya sa ba wani shashancin suka ƙara yi ba. Bayan sun zauna bisu da kallo ya kalla Aisha. Wannan ba shine wanda kika bawa aiki ba? Shine, amma me ya faru wai? Kisa iskancin da suke yi min a gidana? Wani irin iskanci kuma masoyi? Irin wanda kika sani. A kicin na gan suna aikata alfasha a gidana fa. To ki sallame su, bana son sake ganin su a gidan nan, ki sallame su su tafi. Hankalin Aisha, Mari da na Ta'ala yi musu mugun tashi dukkansu. Am Habib, ka yi haƙuri ka yafe musu, ba za su kuma ba, wannan ma tsautsayi ne. Ku ba shi haƙuri mana, ku gaya mai ba za ku ƙara ba. Da sauri suka san makiya ya yi haƙuri ba za su ƙara ba. Habib ya kalle su suka kuma guma mai wani takaici. Wai haƙuri Aisha na da kai kuwa? Aisha, idan wani abu ya faru a gidan nan, don mu za a yi kuka, ba ki da hankali ne? Habib, me kake cewa ne? Sarkin ji ne. Habib, dama suna son junansu, aure za su yi kawai a yi musu auren yafi. What are you saying? Wai Aisha, ba kya sanin me zaki faɗa ne kafin ki yi magana? Uwarta ce ke ko ubanta ce, ke da zaki ce na musu aure? To ki saurare ni da kyau, babu hannuna a ciki, na faɗa ki sallame su. Na Ta'ala ya yi tsalam ya shiga maganar. Alhaji, ni maraya ne, ka yi min walici kawai ka aura min Mari, wallahi ina son ta. Yanzu ma shaiɗan ne ya rinjaye mu, amma ba halin mu ba ne. Alhaji, ka duba lamarin nan, aikin lada ne, lada za ka samu idan ka mana auren nan. Da mi zina ai gwara mi sunna. Habib ma kasa magana yi a wannan gabar. Tsaki ya saki kawai ya shige ya haura sama ya bar su a wurin. Aisha cike da ɓacin rai ta sa hannu ta zabga Mari mari a fuska. Ta jiya ta kuma sakarwa na Ta'ala tana huci. Ta sa yatsanta ta nuna nuna su. Wallahi ba ku isa ku shiga tsakanina da burina ba. Ku wawayen ina ne? Muskunan ƙashi? Shine ku kuma kawo kanku? Gashi yanzu Habib ya gan ku. To ai shikenan, ku haɗa kayanku da safe ku ƙara mai shi. Shegu mayu. Ta bar su a gun a fusace. Mun shiga uku. Na Ta'ala, ya kenan zamu ina zamu? Ki yi shiru, babu abin da zai faru. Na kashe masa jiki. Ita kuma Hajiya akwai tamu da ita. Wallahi muna nan ba za ta bari mu tafi ba. Ki je ki yi baccin ki da munshari. Allah na Ta'ala, ni na gaya miki ba za mu tafi ba. To madalla, mu je zuwa. To fa ana wata ga wata, me zai faru ne? Tana shiga ɗakin ta isa kusa da shi, ya zauna jigum kan gado, hankalinsa ya tashi sosai. A ga abin da ya gani. Tsoro yake ji kar a yi abin kunya a gidansa, yana da kamashin. Baby, kana ji, ka yi haƙuri, ka bar maganan nan, ka yi musu auren, wallahi ba sa yi. Me haka ne Aisha, ba ki da hankali? Me kike nufi da ba za su sake ba? Ko ba sa yi da ba sa yi, amma yau na gan su. Kar ki sake gaya min maganar banza da wofi Aisha, sai sun bar min gidana. Ko gidanki ne ban sani ba, ko kuma da sa hannunki suke min hakan a gidana. Mamaki ya rufe bakin Aisha, ta kasa ƙara cewa komai. Ba ta taɓa ganin wannan fuskar ta Habib ba saboda ya iya saisaita fushinsa. Ko mati ta kwanta tare da ɗaura aniyar ƙara tunkararsa da safe don ba za ta bari a yi mata sakiyar da babu ruwa ba. Kwata-kwata Aisha ba ta iya bacci ba saboda firgicin barin na Ta'ala daga gidan. Babban ƙiɓi ne gare ta da tsarinta, domin kuwa shi kaɗai ƙwaƙwalwarta ke hasashen samun abokin wasa a tare da shi. Jigum ta yi kawai tana tunanin abin da za ta yi. Cikin manyan kaya ya fito farare tas da su da ke shi kalarsa kalar ba fara ba ce. Sai kayan suka haska shi. Mutum ne mai haiba da son gayu, sai ƙamshi yake yi kamar wata macen. Ina za ka je a haka Habib? Kallon ban gane bai bi ta da shi yana ɗaura agogo akan tsintsiyar hannunsa. Bai kula ta ba kasancewa muskilancin ma na kansa. Dama ba ma abocin magana ba ne sosai, yana da kamewa. Habib, fita za ka yi a haka? Aisha, ina ganin kin bawa kanki amsa, sai na dawo. A tsaya tsaya, gaskiya ka yi kyau da yawa, ka sake kaya. Dariya ma ta bashi.
Ya sa hannunsa ya jawo ta jikinsa ya manna ta da ƙirjinsa ya ce, "Haba Shatu na, kin san daga ke ba ƙari, ki kwantar da hankalinki. Ke kin sani kin gama da ruhina da gangar jikina, ni ɗin naki ne ke kaɗai." Ina tsoro Habib, ina tsoro in na rasa ka akwai matsala, zuciyata da ƙwaƙwalwata na gaya mini akwai abin da yake zuwa. Akwai guguwa da za ta zo ta shiga tsakanina da kai ta raba mu. Habib, in kai min kishiya wallahi mutuwa zan yi. Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Rungume ta yi tsama a ƙirjinsa ya ce, "Ya isa, na miki alƙawarin babu wanda zai raba ni da soyayyarki. Ke ce kaɗai a zuciyata, sarauniyar mata, tauraruwa mai haska Habibullah, baban Abi, baban Hajiya." Dariya suka yi a tare, ya saka hannu yana share mata hawaye. Sannan ya sumbaci leɓenta ya ce, "Na tafi sai na dawo. Zan shiga asibitin nan na duba mara lafiyan nan. Inda ji dama sai in saka a maida ita gida." To Allah ya tsare. Amma ya batun su Mariya? Ajiyar zuciya ya sauke ya gyara tsayuwarsa tsawon minti 2. Kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya bata amsa. Na yi tunani ba zan raba su da hanyar samun abincinsu ba, amma ba zan bari su ƙara kasancewa a wuri ɗaya ba. Ko da na kore su ba za su rabu da juna ba. Barnar dai ba ta kau ba. Saboda haka na yanke shawara an jima bayan an sako daga masallaci za a ɗora musu aure tunda duk marayu ne ko? Daɗi ya hau kan kaza, wani irin sukuni ya saukan mata. Ta rungume shi sosai tana godiya. Sai ta bar Habib da mamakin dalilin farin cikin Aisha. Haka sai ka ce wasu shaƙiƙanta? Wayarsa ta soma ƙara, ya ɗauka ya kara a kunninsa. Ya fice yana magana. "Hello Sani Ka'is." Tsalle Aisha ta koma da baya ta faɗa kan gadonta tana hamdala ga Allah. Asibiti Orthopedic Hospital, ƙarfe 11:30. Ɗakin da suke ya shiga da sallama. Iya talaice ta amsa masa tana murmushi. Yafansu ya kalla ya ga an kawo musu abinci. Zauna ya kan kujera ya gaida iya suka soma rahasu kamar yadda suka saba. Iya ta farka ko? Eh, na waje na sai na lura kamar ba ta iya magana. Ba ta magana kuma iya? Gaskiya ba ta magana sai dai ta bi mutum da ido ko ta yi a aikace. To fa, buƙatar na kira likitan na ji. Dan dai in dai ba kunnuwana ne suka ji min ba, ba daidai ba, gaskiya kamar na ji muryarta. To ban sani ba, amma ka kira likitan mu je. Fita ya je ofishin likitan, bayan sun gaisa yake tambayar sa yanayin jikin yarinyar. Likitan ya ce, "Na ga akwai wasu matsaloli, amma ina shawartar ka da ka maida ta asibiti a yi mata gwajin ƙwaƙwalwa, kamar ta samu matsala." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Likita, matsalar ƙwaƙwalwa daga accident a kafa? A'a, ban ce ba. Ai ba wani ciwo ta ji ba. Ka san abin da ake kira tashin hankali ko? Eh likita, to shi ta samu. Ka sauya mata asibiti ka je ku yi mata gwaji. Za a gano kan matsalar. Haka suka yi sallama, ya bashi lambar wani likita ya kuma ba su sallama don babu matsala an gyara kafar. Bayan sun shiga mota ya rasa inda zai saka ransa ya ji daɗi. Shi bai san yarinyar ba bare asalinta. To ina ma zai kai ta a kula da ita. Sitiyari ɗin motar ya buga da ƙarfi har sai da iya ta tambaye shi ko lafiya. Ina zan ajiye ki a gida? Don Allah kar ki gaya wa Hajiya komai. Zan mata bayani da kaina iya. Zan tafi da ita gidana saboda za mu dinga zuwa ganin likita. Ba na son hankalin Hajiya ko na Abi ya tashi. Daman Abi ba daɗi yake ji ba. To baba, babu komai, Allah ya bata lafiya ya sa kafara. Amin. Wajen ƙarfe 3 ya isa gida da kansa ya buɗe mata ƙofa ta fito. Sai dai bin ko'ina ta soma yi da kallo, a cikin ranta ko tana mamakin girman gidan da tsaruwarsa. Lallai akwai gidaje a birni, duk da gidansu gidan gandu ne kuma babba ne, bai kai wannan tsaruwa da kyau ba. Gidan ya burge ta sai dai kamar aljannar duniya take kawai. Mu je, ta ji ya faɗa. Binsa take yi a baya har suka shiga ainihin cikin gidan. A nan ne uwan ta gane ashe wajen ba komai ba ne, a nan abin yake. Turƙa shi, wani abu ya burge ta ainin. Dama can da ƙauyacinta sai ta ƙara zama 'yar ƙauye. Ta dinga shafa kujera tana jin laushi sai ta saki murmushi. Daga sama ta ji wata murya daban mai daɗi da aji, amma akwai alamun tuhuma da faɗa a cikinta. Habib, wace ce wannan? Ita ce mara lafiya, zan sauya mata asibiti ne. Amma a rasa mai riƙo ta sai kai? Ba ki ga larura ba ce ba? Wa zan saka? Ga mai gadi, ga Iliya, ga na Ta'ala, ga Mari, duk ba isissa ka saka su ba sai ka taɓa wannan ƙazamar? Na Ta'ala, na Ta'ala. Sunan ta dinga nuna ana tawa kenan a saman labbanta, ta kasa yin magana. Shi na Ta'ala mijinta ake nufi ko wani ne? Kai, me zai kawo na Ta'ala gidan nan? Gaskiya ba shi ba ne ba, wani daban. To ban yi niyya ba, ki saka a buɗe wancan ɗakin na ƙasa ta zauna a ciki. Ta zauna kuma? A ina wai?
Wasa kake yi, Habib? Wasa ne wannan gaskiya. Dama ni abokin wasan ki ne? Ko ki saka ko na saka. Shiru ta yi cike da ɓacin rai, ta gama ƙuluwa. Gaskiya ba za ta zauna da wannan yarinya ƙazama ba mai kama da baroji. Da kansa ya zauna da ita akan kujera one seater. Ya isa inda Mariya ke kwantawa ya ƙwanƙwasa mata ƙofa. Da sauri ta fito don dama tana jiran ƙofar tana gulma. Yallaɓai, gani. Ki share wancan ɗakin ki gyara, ga baƙuwa na a koya mata komai. A nuna mata komai, kin ga bata da lafiya. Ki kula sosai har sai ta warke, ni na baki wannan umarnin. An gama yallaɓai, zan kula insha Allah. Allah ya ƙara girma da arziki. Amin, ya faɗa. Cikin rabin awa ta kammala komai, ta shigar da Uwani. Ta nuna mata ban ɗaki ta ce ta shiga. Uwani ta kalli ƙafarta ta kalli Mariya. Mariya da mamaki take kallon Uwani. Duk da gabanta sai faɗuwa yake yi idan ta kalle ta. Da manyan idanuwanta kwarjini ta yi mata. Gashi dama Alhaji ya bata amana. Kuma so take yi ta wanke kanta daga wurin shi kan laifin jiya da ya kama ta da shi. Ba kya magana ne? Uwani ta gyaɗa mata kai kawai, idanuwanta sun cicciko da ƙwalla. Allah sarki. Mariya ta faɗa cike da tausayi. Komai sai da ta taya ta sannan ta fita ta kawo mata abinci ta ci. Bayan la'asar aka ɗaura auren Mariya da na Ta'ala. A falon da suka zauna har da Habib wanda yake musu nasiha da son barka na kasancewa ma'aurata. Habib ya ja kunnen su kuma ya umarci Mariya da ta koma can boys quarter inda na Ta'ala yake. In ya so ta dinga shigowa tana aikinta. Na Ta'ala baki a washe ce, "Na gode Alhaji, Allah ya ji kan magabata, ya ƙara buɗe, mun gode sosai da wannan abu da ka yi mana. Ba za mu taɓa mantawa da kai ba duniya da lahira Alhaji." Gaban Wande da ya faɗi jin muryar sak ta Ta'ala, ga sunan ma iri ɗaya, ba dai kunnuwanta ne suke yi mata gizo ba, suke jiyo mata ba daidai ba. Amma dai, kai, wannan murya na Ta'ala ce. Aure, aure a nan ya manta da ita a can? Hannuwanta akan ƙirjinta, gashi babu damar ta fita da kanta saboda ƙafarta. Wayyo Allah duniya. Gashi ta kasa yin magana tun bayan abin da ya faru da ita a can Ciroro. Tsakaninta da Sagir, to me ke shirin faruwa da ita ne? Wata sabuwar jarabawa ce ta tunkaro ta? Bata amsa ba. Kuma ba ta da mai bata amsa. Kawai ta ba hawaye suka ci gaba da yi mata ambaliya a saman fuskarta. Da dare Sufiyan ya kira Habib a waya. A, ɗan iska ka dawo wai? Na dawo mara M. Ko waya? Wallahi babu amana baba. Akwai amana. Ka dawo a daidai kuwa, dama ina neman ka. Yaushe za ka zo mu wuce? Akwai wata 'yan matsala. Amma dai ba mai girma ba ko? Sai ka zo dai. Amma akan nan ina son ka nema min appointment da Dakta Ango. Tsaya mana malam, me haka ne? Waye babu lafiya? Ba dai Shatu Rigimatu ba. Ya faɗa yana dariya. Habib kuwa kiran sunansa yi. Sufiyan. Wasa nake, nan da mintuna 30 zan iso, ka kasance cikin shiri. To sai ka iso. A cikin gidan Habib akwai wani ɗan wuri da aka zagaye da waya, amma cikin wurin zaman 'yan rumfa ce irin ta ƙauyuka, ta rugage da ake kira hut. Kujeru ne na zama mai wurin zaman mutum uku da biyu, sai mai ɗaya guda ɗaya da ɗan ƙaramin tebur a tsakiyar kujerun masu kalar baƙaƙe. Ya yi wurin musamman don hutawa ne, daman ga iska a wuri. A kewaye wurin yake da furanni masu kyau da sanyaya zukatan masoya masu ji da soyayya. A nan Habib da Sufiyan suka zauna. Bayan sun gama hirar yaushe gamo yake labarta masa batun Uwani domin su san yadda za su ɓullo al'amarin ma gaba ɗaya. Na yi magana da Ango, sai mu same shi goben da safe kamar yadda ya ce ɗin. Ita kuma Allah ya bata lafiya. Hatta bani tausayi duk da ban ganta ba, ko ban san ta ba, amma ni ka san ni da tausayin mata sosai. Kuma sai ka ganta ma yarinya ce in her 17s. To iyaye fa? Ban sani ba Sufiyan, ban san komai akan ta ba. Kai jama'a, Allah dai ya sa ta farfaɗo, a maida ta gida. Amin. Amma ya kuka yi da Shatu, ta bari ta zauna ne? Ya ba za ta bari ba, gidana ne fa. Ko kare ne na kawo mishi zan kula da shi? Ai na san dole ta ɗauka bare kuma rai. Ai ka san halin kayanka da kishi. Kar a zo a samu matsala. So samu ka maida ta gun Hajiya. Na so hakan amma Hajiya ka san ba zama take ba. Akwai iya na sani. Amma Hajiya za ta gane saboda Aisha ne. Ka san kuma yadda zaman nasu yake, sai ka an ce tsoronta nake ji. Yadda suka saba faɗa dai. Shege mutumina, ai ba ƙarya ba ne ba kana tsoron Aisha. In dai so tsoro ne, ashe kai ma kana tsoron Suhaima. Wayyo Mar'atu Salihata, ina ƙaunarta wallahi. Suka tafa irin ta abokanai na tun yarinta suka ci gaba da sabgoginsu.
Sun rabu kan za su haɗu da safe su kai Uwani wurin Dr. Ango. Washe gari, Mariya ta shirya Uwani tsaf, ta saka mata doguwar riga baka, ta yafa mata gyalen rigar. A haraba gidan kusa da motar Habib, Sufiyan a tsaye yana kallon Uwani. Ta fi kal 'yar ƙauye amma ba ta da muni, kawai rashin gyara ne. Za ta shiga mota daidai nan na Ta'ala ya fito don ba wa fulawar ruwa, ya ido biyu da Uwani. Wata iriyar zabura ya ji faɗuwa gaba, ya saki tiyo ɗin zuba ruwan a ƙasa, ya yi taga ya faɗa da baya, ji kake yi ya zube a ƙasa. Uwani da ta san dalili ta ji wani sabon hawaye ya zubo mata. Da gaske dai na Ta'ala ne ya yi aure ya manta da ita. Ke ki shiga mana. Habib ya faɗa da ƙarfi saboda ana ta mata magana ba ta ji. A hankali ta shiga cikin motar ta zauna tana goge hawayenta. Na Ta'ala ko iya kaɗuwa ya kaɗu matuƙa. Ta ina? Daga ina? Waye ya kawo ta? Na shiga uku ni jikan mutum huɗu. Garin yaya haka ta faru? Na Ta'ala, me haka ne wai? Kai ba za ka waye ba, kullum kana nan jiya yau? Haba dan Allah, kai ta dizga ni? Ke, wace ce wannan? Hararsa ta yi ta saki tsaki. Bunsurancin banza da wofi. Wato saboda mace ne kake wannan abun? To ta fi ƙarfinka, ‘'yar uwar Alhaji ce. Ba ta ma da lafiya, ba ta magana. Ba ta magana kika ce? Eh, ba ta magana. Tsalle kawai zuciyarsa take yi, ya rasa inda zai saka ransa ya ji daɗi. Kuma an ce ba ta magana. To ko dai ba uwanin ba ce ba. Ba shi da amsar tambayoyinsa, dole sai ya jira dawowarsu. Ko dai Ciroro zai tafi. Kai ina. Babu abin da bai yi hasashe ba a wannan lokaci. Dole ƙanwan naki ya tashi ya aikinsa jikinsa a sanyaye. Bayan gwaje-gwaje likita ya ce uwan ta zauna a waje ta jira su. Ango ya dai? Wato yarinyar na akwai abin da ya same ta wanda mu ba mu sani ba. Ta yiwu firgicin hatsari ne ya sa ta rasa hankalinta, ko kuma wani abin ne daban ya saka ta rasa muryarta. Wasu lokutan idan ka ga mace ta fuskanci yunƙurin fyaɗe ko wani nau'in tashin hankali mai tsanani, hakan na iya jefa ta a cikin firgici, trauma, da zai shafi jikinta da ƙwaƙwalwarta. A wasu lokuta mace na iya rasa ikon yin magana da ɗan lokaci. Wannan yanayin ana kiransa da psychosomatitis ko kuma conversation disorder. Wannan na faruwa ne ba saboda matsala ta jiki kai tsaye ba, amma saboda ƙwaƙwalwa ta katse damar magana a matsayin kariya daga ciwon zuciya ko firgici mai tsanani. Hakan na faruwa ne da wasu mutane bayan faruwar abubuwa kamar fyaɗe, cin zarafi, tsautsayin haɗari ko wani abu mai firgitarwa. Inna lillahi, ango yanzu ya za a yi kenan? No, kar ka damu. Insha Allah za ta ji sauƙi. Yawanci ana iya dawo da murya da taimakon ƙwararru kamar likitan ƙwaƙwalwa ko masu kula da lafiyar tunani. Kai, mun ga ta kanmu. Hararsa ya ce, Sufiyan. Dariya ya bashi sosai yadda ya ga ya shiga cikin tashin hankali matsananci. Dan ya ba su shawarwari da kuma magungunan da bayanin section ɗin da za su na bi don ta warke. Ai matsalar ma da sauƙi tunda ba wai da haka aka haife ta ba. Wannan ma zai wuce. Bayan sun dawo ya samu ya kwanta wa yarinyar da ko sunanta bai sani ba hankali. Ya saka kai mata abinci ta ci ta kuma sha maganinta. A ɗakin soko Aisha ta kafa ta tsare. Ta zauna tana jiransa. Yana shiga kuwa ta hau kansa da masifa amma bai kula ta ba. Tausayin yarinyar yake ji sosai. Abu 10 da 20 ya lura ba ta da ilimi, domin da tana da shi, da tuni ya rubuta mata tana ba shi amsa. Amma ya gani ba ta da ilimin boko. Ina yi maka magana ka maida ni ban san abin da nake yi ba. Wallahi Allah ba zan lamunta ba sai ta bar min gidana. Dan Allah Aisha ki rabu da ni, in ji da ɗaya. Yarinyar nan a bar a tausaya mata ce. Kin gama mun dace da ita ne, kin ga na dace da ita ne har ke tunanin zan so ta? Look Aisha, abubuwan nan naki fa sun fara isa ta. Ba zan iya ɗauka ba. Ba kya tausayi na ne? Maimakon ki zauna mu san yadda za mu ɓullo Hajiya kan auren da ta bani wata 2 a kai? Kin san wata 2 nan suka yi sai an yi auren nan. In so sai ki koma gefe ki ta kukan banza da wofi. Magani. Aisha kaina zafi yake yi min. Kullum ina cikin zulumin abin da zai je ya dawo. Wa zan ki Hajiya zan ki bin umarninta don in faranta miki ko kuma ke zan bi? Haba, ke fa matata ce, ke ya kamata ki kwantar min da hankali ba ki ɗaga min ba. Waccan yarinya ba mata da lafiya, ba ta magana, ban san daga ina take ba, ban san me ya raba ta da gida ba, ban san ma ko ana can ana neman ta ba, za ki zo kina gaya min maganar banza. Haba dan Allah, na dawo sannu babu, ruwa babu, babu wata magana mai daɗi. Kullum magana ki, kishi, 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 kishi. Ke kina yi ma? Na ƙyale ki, ko biki san har GPS da kika min connecting a waya na sani ba.
Amma da ke kishi ya rufe miki ido, ba fi ma lura kwana 2 abin baya yi ba. Sai haukan banza kike yi. Ya ƙarasa faɗa yana sakin tsaki. Sai da jikinta ya yi sanyi, ya gano ta mafitar ta ɗaya ce, ta ba shi haƙuri kawai. Ka yi haƙuri Habibu, don Allah, son ka ne min yawa, ba na iya control ɗin kaina a kanka. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum. Masu sauraro, assalamu.